Allah ya kiyashe mu.
To kaga dai Ibn Abbas ya yi amfani da ilimi wajen magance wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Wanda kuma irin wannan matsalar ta sha afkuwa, ta afku da yawa a tarihin musulunci.
Gaskiya ne.
Domin an jigata da masu irin wannan fikirar. A lokacin daular Umawiyya sukan wani daga cikinsu Shabib, wani daga cikin shugabanninsu, ya taɓa tunkarar rundunar da Hajjaj ya tura, rundunar da ta haura mutum 40,000, shi kuma da mutum 1,000.
La ilaha illallah.
Amma sai da ya fasa su.
Saboda taurin rai.
Taurin rai. Saboda me? A kwakwalwar shi da take juye yana ganin wannan abin da yake kawai hanyar aljanna ce.
Jihadi ne.
Jihadi yake.
Da haka baya tsoron ya kutsa da mutuwa.
Baya tsoron komai.
Irin da yadda yanzu za a ba mutum bam ya ɗaura a jikinsa, ya je ya samu mutane suna sallah, sun yi ruku'u, sun yi sujjada ga Allah, kawai ya tashi bam ɗin.
Ya je ya kashe kanshi. Ya tashe su, kuma yana ganin cewa kawai buɗe idon shi kawai zai iya gan shi a aljanna.
A haka jihadi a cikin aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To haka aka dinga wahala da su. An wahala da su sosai.
Gaskiya ne. Wato ai Malam Abdurrahman, wato wannan magana da ka kawo ba ta buƙatar wani ƙarin nazari ko wani dogon sharhi na kan cewa mutumin da bai iya ya gano cewa wato amsoshin da Abdullahi ɗan Abbas ya basu, in ka duba ba wasu amsoshi ne da sai mutum ya zauna ya yi ta nazari a ƙur'ani zai ƙwaƙulo su ba.
Sosai.
Alamun cewa wato kwata-kwata ba su da wani kaso a cikin abin da ake kira mai ilimi, ba su da fahimta ta addini.
Fahimtar addini.
Tabbas za a iya gamsuwa da cewa eh, sun yadda suna ansa sunan addinin, amma a nan kuma za ka ƙara gane muhimmancin wato faɗin Allah ta'ala fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik.
Annahu la ilaha illallah. Sannan banda ma wannan za ka fahimci wato wani abu da malamai suke yawan faɗa cewa ka je gaban malami ya eh, wannan ba wai ka ɗau littafi ka buɗe kawai duk abin da ya zo ma shikenan ka hau kai ba.
Kai karatu, ma'ana kawai ka buɗe ka karanta. Gaskiya ne.